Ƙungiyar suka kane kane kuma suna inkari ga dawar salafiya. Kada ku yi mamaki ai. In ka san sababi, mamaki ya tafi.
Amma ya zama uzuri?
Ba uzuri ba ne. Ba uzuri ba ne mana.
Ala basira.
Ba uzuri ba ne.
Za su kama yi ala basira.
Ai da kalma bata taba zuwa maka ba da sauƙi sai ya baka uzuri. Amma kalma ta zo maka, ka zauna, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ka zauna ka narkar da zancen a kwakwalwanka, kai tunani a kai, sai kuma ka zaɓi cewa kai faɗa da kalman gaskiya. Ai ba sauran uzuri. Ai shine abin da yake faruwa da wasu mutane na a nan unguwar Rimi da ake zargi na bani da haƙuri. Wannan ɗalibanka ne, ya kamata ka ci gaba da tiririyansu kana lallashinsu. Ci sama da shekara 10 ai ina yi. Amma yanzu sun ɗauki maukifi ne na faɗa da gaskiya. Shi yasa kuka gani ma ina faɗa da su. Amma inda sun tsaya ba su ɗauki maukifi ba, za mu ci gaba da haƙurin aina ta gaya musu suna saɓawa. Amma yanzu sun ɗauki maukifi na su faɗa da gaskiya.
Sun yi tamyiz.
Eh, su yi nan, su yi nan, su yi nan, har akan mambarin juma'a suna tsayawa su yi faɗa da gaskiya. To menene laifi idan ka tsaya ka fuskance su?
Da wasu
Inda ba su ɗau maukifi ba, sai a ba su a matsayin har yanzu ba su gane ba ne. A sun riga sun ɗau maukifi ai. Mawkifin faɗa da gaskiya. Don haka ba uzuri ga mutumin da wani supervisor shi ne ya je jefa shi cikin wasu ruɗanin fahimtoci da ya saba ma malaman sunna, ya saba ma sunnar ta gaskiya, wai a ce uzuri. Ba uzuri ba ne wannan, tunda ai ya san kalman kuma ya faɗa da ita. Su wanda suke cewa ba a wannan ƙofar jarhuwar tadil an rufe, suka tattara mu a wani gari suna cewa kada ku karanta littafin Shakarabe, ku daina karanta littafin Shakarabe. Me ake yi a nan, jarraha shi ko addala shi?
Jarraha shi.
To kuma sun ce an rufe ƙofa.
Ita ba mutumin kirki ba kenan.
Eh, wai fitina ne kawai gare shi.
Inna lillahi.
Bai da aiki illa ya bi da antar ya kafurtar. Aka yi tambaya da Allah, waye mutum ɗaya da za a ba mu wanda ya bi da antar ba bisa ka'ida ba ko ya kafurtar? Tambaya ce mai kyau ga duk mutumin da yake son a fahimci saƙon shi, zai ji daɗi, sai ya ce yawwa da wannan misali. Ni yanzu wancan da ake zargina na yi rashin haƙuri, na ƙi gaisawa da shi, alhali yana ɗalibi na. Ai da ya zo yana tambaya, na baka hannu ka ƙi ka gaisa da ni, me dalili? Ni daɗi na ji, saboda yanzu ka kawo kanka, kwakwalwar ta buɗe, kana so ka ji. Don haka sai na fara gaya mai, amma kuma sai na ga abin zai zamo wani abu da atifa, sai na ƙyale shi, domin na ga yana wani haki yana kai zuciya wuya, sai na ƙyale shi. Amma da fahimtar yake so, zan ta bin shi dalla-dalla har in kai shi inda zai tabbatar da cewa ya cancanci haka. Ko da manzon Allah sassan ya maka ya ƙi ya kula shi, ya ƙi ya magana da shi, ko sallama ya yi ma bai sani ko baki manzon Allah ya motsa ko bai motsa ba. Komai ba a ce mai musafaha ko gaishe shi ko ya ce assalamu alaikum ba amsa. Aminin shi ma ya je yana ganin shi dai zai kula shi. Ya ce ka dai san ina san Allah da manzo, ka dai san wannan. Ya kula amsan da kawai ya kula ya ce shine Allahu a'lam wallahu rasulu a'lam. Shi bai sani ba, shi wanda ya san zukata ya sani.
Shi ma san ma ya
Har aminin shi yana bin hukuncin Allah ya ƙyale shi, tare da bakin shi suke ba, san Allah ne ya fi ƙarfi. Lokacin da shari'a wahayi ya zo ya wanke Ka'ab, murna suka yi su zamo farkon masu mai bishara. A guje aka tafi gidan shi. Ka'ab, bisharanka, bisharanka. Ya faɗi ya sujada. Suna son shi, yana son su, amma dalilin addini don a koya mana wani abu ya sa aka yi haka. Ba mugun hali ne addini ya zo mana da shi ba. Idan babu wannan ƙofar, wallahi mu kanmu yau ba za mu san addini ba. To wa zai ɓata lokaci yana karanta asarun magabata bayan ba su da daɗin harka a wannan zamani?
Fitila.
Abubuwan daɗin harka a wannan zamani su za su cike mana addini. Su irin su Amru Khalid su za su zo su kwakwace addinin.
Sai ta bayani da kissoshi da labarai da wasu irin hayaniyan 'yan boko, duk su za a cika mana addinin da shi. Su sai da kudub su masu ƙwace ɗaya gefen hayaniya kawai, ɗan makami kai ta zubar da jini. Umirtu an uqatilan nasa ne mafhumul ghaya hatta yashhadu Allah ilaha illallah. In ba su shaida ba, kar ku fasa kashe su, ku ta kashe su kawai. Nan sun rikita addinin labarai, nan sun rikita addinin zubar da jini kawai, can kuma su zo mana da addinin gaba ɗaya Aliyun nan shine abin bauta. Laula kama kana Musal kalim wa laula kama kana najmun yasir. In ba kama ko Musa mai magana da Allah bai isa ya samu ba, in ba ka ko tauraro bai isa ya motsa ba, ba za ma a same shi ba. Dukka shi kenan. To ina addinin zai zama? To babu jarhuwar ta'dil, ba amru bil ma'ruf ake cewa. Ba za a ce kai ku yi hankali da waɗancan ba da suke gaya muku ƙarya ba, a'a, kawai an saki abu. To shikenan, ya mu za a haife mu mu samu addinin nan? Tun shekara 1400 ake ta caccanza shi tun a wancan zamani. Musailama ya ce shi annabi ne, duk an ƙyaƙyale su. To ina zan mu za mu san shi ma? Da mu nan sai ga mun samu kanmu ‘yan Musailama, mun yarda ya annabi ne mana tunda ya ce. Ai ba a bata mutane, ba a bata mutane. Muhammadu annabi ne shi ma tunda ya ce. Saja annabi ya ce ita ma tunda ta ce. Duk aƙida a zuciyar mutum ɗaya, kamar da yan Ahmadiyya su ma suka ce Gulam Ahmad annabi ne, har yau suna kan wannan aƙidar har yau ɗin nan. Duk inda ya ga masallacin Ahmadiyya da makarantun su, aƙida su kenan. Don haka shi ma Gulam annabawa nawa muka tabbatar? Kuma a ce duk a tafi haka, ba a ɓata mutane, ba a ɓata mutane. A dawo kuma mu Ƙadirawa ne, Tijjaniyawa ne, masu bautan kabari ne, duka na Kashabandawa ne, 'yan bandiri ne, dukka mai rawa a masallaci, mai kiɗa. Ga wancan aƙidar tare da ga rawa a masallaci da kiɗa, dukka ba a ɓata mutane, duk daidai ne. A ci gaba da tafiya haka har a zo mu kuma ga muna bautan Aliyu bin Abi Talibin. Ga wani gunkin Husaini nan da aka ɗauko ana yaɗawa, ana wai haka jini na fitowa, an ce wai sahabin annabi ne aka haƙo shi daga Saudiya, ana titin hanya. Shikenan, nan ma mu je mai ta shafan shi muna bauta. Tun zamanin Muhammad Abdulwahab ma, ba ma tun zamanin shi ba, shi da kuke kwanan nan shekara 200 da suka wuce yi faɗa da wannan bautan kabari da ake yi na waɗansu sabon annabi Zaidu da wane ne, an yi musu kaburbura ana zuwa na bauta, ya hana, aka ce ma bai girmama sahabban annabi sallama. To duka sai ya ƙyale, sai mu je mu ta bautan kaburburan nan. Ka'aba a yi mata abin da ake mata, duka wannan babu wani matsala. To ya za a yi addinin da shi Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga Allah yau ya fito mana fili? Ai a bayyane ne, ba zai taɓa fito mana fili ba. Su masu cewa ƙur'ani zalla, ana yin sallah guda kaza ne a rana, ba a sauraron hadisi, duk su ma daidai suke, ba a bata kowa. Wannan addinin ba a bata kowa, saboda zaman lafiyan shi ya kai haka. To wannan ƙofa na jarhu wa ta'dil an ce an rufe, bayan bayanin cewa magana da tambaya kan malamai sanannu wannan zagin su ne da bin diddigin su da kwakule-kwakulen aibin su. Shubuhan nan tana raye cikin mu, tana cikin unguwannin tsundum. Wa ma'ana hazihi shubha, idan ma'anar bai fito ba, abin da ake nufi da wannan shubha din shine anna al-kalama fi du'at al-mutasaddirin li da'wati an-nas la yajuzu. Wai magana da ake yi game da du'at, masu wa'azi wanda suka yi suna, suka yi fice, suka ja gaba akan wa'azuzzuka da sauransu, bai halatta ba. Li'annahu yadkhulu fil ghiba, wannan cin naman mutane ne, yan cin naman mutane, yan gulma kawai, ba wani karatu da kuke sai gulman malamai. Wa fi tatabbu'i auratil muslimina, kuma bin al'auran musulmi ne kawai. Duk wanda ya bi al'auran musulmi shi ma Allah zai kunyata shi. Naman malamai guba ne, duk nasoshi da ke kansu su za su sauke mu. To su Bin Baz da Albani da su Fauzan da su ba malamai ba ne? Dan me kuke cin naman su? Dan me kuke zagin su? Wannan dan ikwan ɗin nan haka yake gaya mini, Albani wannan me duk abin da Albani yayi zan iya. Me Albani yayi? Jalsatul Istira ne fa kawai fa. Jalsatul Istira fa kawai fa ya kawo fa. To me wata ran in yi, wata ran bana yi, haka yake cewa.
Ka duba irin wannan jahili, irin wannan jahili na ƙarshen zamani, wai shine yake magana a madadin su bin ba su nan wannan duk ba su iya larabci ba ma, ba su iya larabci ba.
To, larabe miskin.
Duk malaman sunnan suke bi suke ɓatawa, amma ba za su taɓa magana mara daɗi kan Sayyid Qutb ba. Sai dai su ce ba a yi malami a duniya kamar Sayyid Qutb ba. Tare da haka gemun shi na bola, gemun kowane malamin sunna yana haɓan shi, amma na Sayyid Qutb yana bola, ya kuma bar gashin baki cunkus, ya je ya sanya maka coat da necktie. Ɗan boko shine zai zamo yanzu ya fi kowane malamin sunna ma a duniya. An taɓa wannan, hankali zai ɗauka? Hankali ma ba zai ɗauka ba. To su su taɓa namu yadda suke so, amma mu in mun yi magana akan nasu, duniya ta taru, 'yan su Ikwan ɗin su taru mana, 'yan Sururiya su taru mana, amawan gari su taru mana. Sufaye ne kawai nake jin ba sa shiga cikin wannan magana. Su shehunansu ne kawai dai kar a abin.
Wahabiyawan da suke
A dama suna ɓata mu ai gaba ɗaya. Wai ina nufin in aka yi magana kan Sayyid Qutb.
Oh,
Dan Sayyid Qutb shine shekansu. In ka taba su ka taba yan Boko Haram, in ka taba Sayyid Qutb ka taba yan Alqaida, in ka taba Sayyid Qutb ka taba yan Sururiya, in ka taba Sayyid Qutb ka taba yan Ikhwan, in ka taba Sayyid Qutb ka taba MSS, in ka taba Sayyid, kai duk waɗannan mutanen nan yan Hizbiya, Sayyid Qutb shine shekansu.
Murzi.
In ka taba shi duk ka taba su, sai duk su taru. Haka JTI, in ka taba Sayyid Qutb ka taba JTI, dukkan ka za a taru.
Ya yi rashi.
To wai in kana magana kan wannan a ce giba ne kawai. Wa fi tatabbi auratul muslimina fa huwa muharramun wa min kaba'ir zunubi, haram ne wannan, cikin manyan zunubai ne. Wa inna ma kana ja'izan fi babi jarhi ruwat, suka ce ya halatta ne kadai a babin jarhin masu ruwayan hadisi kadai. Kuma suka ce fa huwa khasun bi naqlatil hadis, ya keɓantu ne ga mutanen da suke ruwaito hadisi da sunayensu kaɗai, wanda baya da suna cikin littafan kutubun jarh wa ta'dil na wancan lokacin tattara hadisi da tadwinin shi, ba shi cikin hukuncin jarh wa ta'dil, bai taba shi ba, khasun ne gare su. Malaman zamani da wanda suka zo bayan masu ruwayan hadisi ba su cikin jarh wa ta'dil. Shubha ce da ake yadawa. Fa hazihi ash-shubhatu batilatun min wujuhin, wannan shubha ɓatacciya ce ta fuskoki da yawa. Al-awwal, fuskan farko, laysa al-kalamu fi ruwatul hadis wa fi mutasaddirin wa fi al-mutasaddirin li ifadati an-nas min babil ghibati al-muharrama. Na farko dai mun san cewa magana akan ruwatul hadis da kuma su mutasaddirina, waɗanda suke jagorori wurin da'awa a duniya, wai a babin gibe yake haramtacciya. Bal huwa wajibun shar'i, mu muka ce wajibi ne ma na shari'a, wajibi ne a shar'ance a yi wannan aiki, wajibi ne. Sai dai kada ku mance bi haƙƙihi, da haƙƙin shi fa, a yi da ilimi da ƙa'idoji, kada ka bari a tsifa ya ɗibe ka. Domin an jarraha al'imamul Bukhari, ya kamata ku san wannan. An jarraha al'imamu Malik, ya kamata ku san wannan, amma bai zauna ba saboda ba a yi shi a wurin shi ba. Sai su wanda suka jarraha sun sai ya zamo musu shine su ne aibi na koma musu, aibin ya koma musu ne su, saboda ba su jefa kalmar a wurinta ba. Don haka ku kula, akwai jarhu wanda yake mufassir, akwai kuma wanda yake gairu mufassir. Kullum muna faɗin duk wanda muka yi magana kan ƙadiyyar shi sai mun faɗi dalili, amma a dunkule ba faɗin dalili shine gairu mufassir. Wanda yake mai bayani shine mufassir ɗin, shine ake gabatarwa kan wanda ba a yi bayani ba. Kawai Yahya bin Ma'in ya ce wanan nan matruk misali, kawai a bar shi a dunkule ba faɗi dalili ba.
Shi kuma wani ya ce